Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na labarun Muryar Gaskiya. A yau Alhamis 24 ga watan Sha'aban na shekara ta 1447 bayan hijiran fiyayyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ta daidai da 12 ga watan Fabrairu na shekara ta 2026 miladiya. A cikin shirin za ku ji cewa Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bayyana sunan Ambasada Ismail Abba Yusuf a matsayin sabon shugaban hukumar NAHCON. Hukumar gyaran hali ta ƙasa ta ce ta ware sama da naira biliyan 14 domin ciyar da fursunoni a faɗin Najeriya. Ƙungiyar Dattawan Arewa ACF ta nuna damuwa akan ƙara ƙaruwar matsalolin tsaro a arewacin Najeriya. A ɓangaren kasuwanci za a ji cewa bankin CBN ya amince masu hada-hadar kuɗaɗen waje su yi amfani da aƙalla dala 150,000 a kowane mako. Ƙasashen ƙetare kuwa, wata 'yar shekaru 18 ta kashe wasu daga cikin iyalan gidanta a Canada. A ɓangaren nishaɗi, jarumi Nkubi ya ce ya shiga harkokin fina-finai ne saboda an ƙi ɗaukarsa aiki. A ɓangaren wasanni kuwa za a ji cewa Barcelona za ta kara da takwaranta ta Atletico Madrid a wasan cin kofin wato Copa del Rey. Sunana Ismail Abdulaziz, a biyo mu sannu a hankali domin jin cikakkun labarun gami da rahotanni. Hukumar kula da haɗura da bincike ta ƙasa NSIB za ta gudanar da bincike akan injin jirgin sama na Arik da ya samu matsala a lokacin da ya taso daga birnin Benin a ranar Laraba 11 ga watan Fabrairun 2026. Bincike ya gano cewa jirgin ƙiran Boeing mai lamba 737 da ya taso ne daga jihar Legas zuwa birnin Fatakwal, sai injinsa ya samu matsala a lokacin da yake sararin samaniya. A cewar kamfanin jirgin, matuƙin ya ji wata ƙara daga ɓangaren hagunsa a daidai lokacin da ya kusa isowa filin jirgin sama na birnin Fatakwal, lamarin da ya sa aka yi hanzari ganin cewa jirgin ya sauka ba tare da wata tangarɗa ba. Sannan ɗaukacin fasinjojin da ke cikinsa su 80 da ma'aikatansa babu wanda ya samu wata matsala. Mai magana da yawun hukumar kula da haɗura da bincike ta ƙasa Bimbo Aladeji, a wata sanarwa da ya fitar, ya ce masu bincike sun kammala binciken jirgin kuma tuni sun fara tattara bayanai a kai. Mazauna birnin Abuja sun fara neman wasu hanyoyi domin samun mafita akan matsalar ruwa da suke fama da ita. Wata majiya ta nuna cewa matsalar ruwan ta fi ƙamari ne a yankunan Durumi da Karmo da Wumba da ke yankin Abuja. Lamarin da ya nuna sun shafe fiye da wata guda suna fama da matsalar. Majiyar ta ci gaba da cewa matsalar ruwan ta faru ne sakamakon rashin isassun ruwa da dam ɗin Usuma da ke garin Bwari da ke Abuja ya fuskanta, wanda hakan ya sa gidan ruwan ya kasa samar da ruwan da kuma rarraba shi. Wani mazaunin garin Kurmo mai suna Abdullahi Muhammad ya ce yaransu kan bar gidaje da sanyin safiya domin neman ruwan amfanin yau da kullum, kuma suna ɗaukar lokaci kafin su dawo gida. Gwamnatin Zamfara ta kafa wani kwamiti da zai gudanar da bincike da kuma daƙile yaɗuwar jabun magunguna a faɗin jihar. Kwamishinar hukumar kula da lafiya ta jihar Nafisa Muhammad Maradun ta bayyana haka a wani taro da babban sakataren hukumar Malam Bashir Maradun ya wakilce ta a Gusau. Nafisa Maradun ta ci gaba da cewa tuni jami'an kwamitin sun fara gudanar da bincike a kasuwanni da gidaje da tashoshin motoci domin gano magungunan bogin a wani mataki na tsaftace harkokin kula da lafiya a faɗin jihar. Kwamishinar ta ce tabbas haramtacciyar sana'ar ba ta tsaya ga siyar da magungunan bogi kaɗai ba, domin lamarin ya kai ga yaɗa munanan ayyuka, wanda ya sa majalisar tsaron jihar ta tashi tsaye haikan wajen magance matsalar.
Waɗanda suka halarci taron sun haɗa da masu ruwa da tsaki akan harkokin yaɗa jabun magunguna da suka haɗa da Hukumar Kula da Abinci da Magunguna ta ƙasa NAFDAC da Cibiyar Haɗa Magunguna ta ƙasa PCN da sauransu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana sunan Ambasada Ismail Abba Yusuf a matsayin sabon shugaban hukumar kula da ayyukan hajji ta ƙasa NAHCON, sakamakon ajiye aiki da tsohon shugaban hukumar Abdullahi Usman Pakistan ya yi. Tinubu ya kuma tura da wata takarda zuwa ga shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio domin ganin an samu tantance shi da kuma ganin ya maye gurbin Usman a cikin wannan mako. Ambasada Yusuf dai ya samu ƙwarewa a fannoni da dama, musamman ma yadda ya kasance ƙwararren jakadar Najeriya a ƙasar Turkiyya tun daga shekara ta 2021 zuwa ta 2024. Hukumar kula da gyaran hali ta ƙasa ta ce ta ware sama da naira biliyan 14 domin ciyar da fursunoni da suke tsare a gidajen kaso a faɗin Najeriya, a wani mataki na sauƙaƙa rayuwarsu kafin yanke masu hukunci a shekara ta 2026. Controller Janar na hukumar Sylvester Nwakuche ya bayyana haka a lokacin da yake miƙa kasafin hukumar na shekara ta 2025 a gaban kwamitin majalisar wakilai da kuma wanda za ta yi a 2026. Nwakuche ya ce hukumar ta tsara kashe naira 1,125 ga kowane fursuna, wanda hakan ya nuna za a kashe kimanin naira biliyan 50 a shekara ta 2026. Kwantrolan ya ƙara da cewa ciyarwar ta ta'allaka ne da yawan fursunonin da suke ƙaruwa da kuma waɗanda suke jiran yanke masu hukunci, wanda adadinsu ya ƙaru daga kashi 64 cikin 100 a faɗin Najeriya. Ana sauraron labaran ne kai tsaye daga nan tashar Muryar Gaskiya da ke yaɗa labarunta daga nan jihohin Kaduna da kuma Zamfara. A dakace mu domin amsar wannan saƙo. Madalla, barkanmu da dawowa. Ministan kula da harkokin shari'a na ƙasa Lateef Fagbemi ya ƙalubalanci ɓangaren shari'a su aiwatar da wasu tsare-tsare da za su taimaka wa ɓangaren a faɗin Najeriya. Fagbemi ya bayyana haka ne a wani taro da aka gudanar a Abuja. Sannan ya kira da a samarwa ɓangaren kayayyakin aiki domin gudanar da ayyukansa cikin sauƙi. Ministan ya ce dole sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe da ɓangaren shari'a zai gudanar za a samu ci gaba da kuma gudanar da aikin hukumar ko kuma ɓangaren na shari'a yadda ya kamata. Sannan ya ce shugabancin ɓangaren na buƙatar a tafiyar da shi cikin gaskiya. Babbar lauya kuma babbar sakatariya na ma'aikatar JD Akpa ta jinjinawa ministan a kan shawarar da ya bada. Sannan ta ce za su yi ƙoƙari wajen samar da sabbin tsare-tsare da za su taimaka domin ganin sun gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. Ƙungiyar Dattawan Arewa ta nuna damuwa a kan ƙaruwar matsalolin tsaro da tashe-tashen hankula a arewacin Najeriya. Sannan ta yi gargaɗin cewa 'yan ta'adda da masu garkuwa da mutane na ƙara yaɗuwa a wasu jihohin Arewa. Shugaban ƙungiyar Mamman Miko Usman ya bayyana haka a taron ƙungiyar karo na 79 da ta gudanar a Kaduna. Sannan ya tabbatar da cewa yankuna da dama na fuskantar ƙalubale tun bayan zaman ƙungiyar na watan Agustan 2025. Usman ya ce 'yan ta'adda da masu garkuwa da mutane na ƙaruwa ne musamman ma a jihohin Kwara da kudancin Kaduna da kuma jihohin Katsina da Benue da wasu yankuna, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Shugaban ƙungiyar ya ci gaba da cewa yawan ƙaruwar rashin tsaron na ƙara samar da 'yan gudun hijira a sansanoninsu, lamarin da ke ƙara yawan cunkoso da ƙara ta'azzarar ƙaruwar rashin lafiya da kuma rasa rayuka. Yanzu kai tsaye labarun da rahotanni za su tafi ga ɓangaren kasuwanci.
Babban bankin Najeriya CBN ya amince masu hada-hadar kuɗaɗen waje su yi hada-hadar dala 150,000 a kowane mako, a wani mataki na tsaftace harkokin hada-hadar da kuma ganin ba a wuce ƙa'ida ba. CBN ya kuma amince masu hada-hadar, musamman ma masu lasisi, su gudanar da ayyukan hada-hadar kuɗaɗen wajen a kasuwanni bisa tsarin da aka tsara. Babban sakataren hada-hadar bankin, Musa Nakorjiya, ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce bankin ya amince masu lasisin su aiwatar da hada-hadarsu bisa amincewa a kasuwannin sauyin kuɗaɗe. Sanarwar ta ci gaba da cewa an amince da hakan ne domin ganin ba a wuce ka'idar da aka gindaya ba, wanda aiwatar da tsarin yadda ya kamata zai ƙara haɓaka harkokin tattalin arzikin Najeriya. To yanzu kuma shirin zai leƙa ƙasashen ƙetare. Wata budurwa 'yar shekaru 18 ta kashe wasu daga cikin iyalanta kafin daga bisani ta kai hari a tsohuwar makarantar British Columbia da ke ƙasar Canada. Jami'an 'yan sandan ƙasar Canada sun bayyana 'yar bindigar mai suna Jesse Van Rootselaar da ta kashe kanta bayan wani hari da ta kai a Tumbler Ridge, wurin da aƙalla mutane 2,400 suke zaune a yammacin Kanadan. Jami'ai sun bayyana aƙalla mutane tara ne suka rasa rayukansu idan aka haɗa hada 'yar bindigar da ta kashe kanta. Bincike ya nuna cewa Van Rootselaar ta fara kashe mahaifiyarta 'yar shekaru 39 da kuma wani ƙaninta mai shekaru 11 kafin daga bisani ta tafi makarantar ta kai hari. Kwamandan jami'an yankin Wayne McDonald ya ce wacce ta kai harin ana tunanin tana fama da taɓin hankali. Shahararren jarumin nan Victor Udochukwu Nwagwu da aka fi sani Nkubi ya ce ya shiga harkokin fim ne saboda mutane sun ƙi ɗaukarsa aiki kasancewarsa wada. Ya ce yawan tsangwaman da ake masa saboda shi wada ne, musamman ma a wani sashi na shirin fim da ya fito da shi da matarsa. Kuma ya ce tuni bayan kammala makarantarsa ta sakandare ya duƙufa neman aiki amma bai samu ba. Shahararren jarumin ya ce a lokacin da yake yaro bai san yana da matsalar wada ba, sai dai lokacin da ya girma ne ya fahimci matsalar tana tattare da shi, musamman ma bayan ya kammala makarantar sakandare. Nkubi ya ƙara da cewa yanzu haka ɗiyarsa na fuskantar irin wannan tsangwama daga mutanen gida da waje saboda rashin girman jikinta, wanda hakan ya sa shi da matarsa za su iya samun yara gajeru, kuma sun shirya duk wata tsangwama da za su iya fuskanta. Matar ta ce tuni sun shirya wa dukkanin wata tsangwama da za su fuskanta a kan yaran da za su haifa. To shirin zai leƙa ɓangaren wasanni, inda za a ji ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta kwara da takwaranta Atletico Madrid a wasan farko na cin kofin Copa del Rey a yau Alhamis. Barcelona za ta buga wasa ne ba tare da 'yan wasan gefenta ba, Marcus Rashford da kuma Raphinha, wanda yawancinsu sun samu rauni. Ɗan ƙasar Ingila na fama da rauni a gwiwarsa tun bayan wasan da suka yi nasara a kan ƙungiyar Real Madrid da ci 3-0. A wani ɓangaren kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham sun sallami mai horar da 'yan wasan ƙungiyar Thomas Frank. Ƙungiyar da take buga gasar Premier ta bayyana sallaman mai horar da ƙungiyar ne bayan rashin nasarar da ta yi a gida da ci 2-1 a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle, wanda hakan ya sa ƙungiyar ke kan maki na 16. Ƙarshen cikakkun labarun kenan, sai dai tun da farko kun ji cewa Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bayyana sunan Ambasada Ismail Abba Yusuf a matsayin sabon shugaban hukumar NAHCON.
Hukumar gyaran hali ta ƙasa ta ce ta ware sama da naira biliyan 14 domin ciyar da fursunoni a faɗin Najeriya. Ƙungiyar Dattawan Arewa ACF ta nuna damuwa akan ƙara ƙaruwar matsalolin tsaro a arewacin Najeriya. A ɓangaren kasuwanci, za a ji cewa bankin CBN ya amince masu hada-hadar kuɗaɗen waje su yi amfani da aƙalla dala 150,000 a kowane mako. Ƙasashen ƙetare kuwa, wata 'yar shekaru 18 ta kashe wasu daga cikin iyalan gidanta a Canada. A ɓangaren nishaɗi, jarumi Nkubi ya ce ya shiga harkokin fina-finai ne saboda an ƙi ɗaukarsa aiki. A ɓangaren wasanni kuwa, za a ji cewa Barcelona za ta kara da takwaranta ta Atletico Madrid a wasan cin kofin wato Copa del Rey. Ƙarshen cikakkun labarun kenan. A madadin Tukur Muhammad Abdullahi da ya taimaka wajen tace labaran da sauran 'yan tawagar da muka haɗa waɗannan labarun, ni Ismail Abdulaziz ke makuwa fatan alheri.